أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yadda asiri ke tattaunuwa a Plateau, game da waɗanda ke ɗaukar nauyin wato ayyukan ta'addanci da rura yaƙin addini a cikin jihar. Da farko, bayan bayyanar fitinar, ko mu ce tun gabanin kai ya waye tsawon shekaru, idan rikici ya taso a Jos, Kirista babu wanda yake zargi kuma yake ƙarfafa zarginsa, yake hukunta shi ma kai tsaye da laifi irin Musulmi. Kamar da Musulmi shi ma duk sanda irin wannan rikicin ya taso ba wanda yake zargi yake kuma hukunta shi da ya kai masa hari irin Kirista. To yau da gobe, yau da gobe ta fara bayyana waɗanda suke so a yi rikicin Jos wasu mutane ne 'yan ƙalilan, ko dai wasu ƙalilan daga cikin halakakku waɗanda suka karɓo ko kwangila daga waje, ko kuwa suke da alaƙa da wasu ƙungiyoyin asiri a cikin gida, ko kuma wasu daga cikin Musulmi, ina nufin daga cikin gida ɓangaren Kiristoci ko daga cikin gida ɓangaren Musulmi. Wasu 'yan tsirari suna da wata buƙatar su ta siyasa, ko dai wani kuɗi aka ba su, ko a'a wata ƙungiya suka shiga wacce take da alaƙa da zub da jini da sauran fitinannu waɗanda suke da mugun ra'ayi, ba sa so su ga ƙasa ta zauna lafiya sai a zub da jini. A cikin wannan shirin na tattaro wasu bidiyoyi waɗanda suke gamsar da mu, suke tabbatar mana da haka. Da farko, yadda aka kama wasu sojoji a wasu mutane sanye da kayan soji tare da ba sojoji ba ne ba. Waɗannan mutane an same su da makamai a unguwar Rukuba inda wannan mugun abin ya faru. Haka zalika wasu jawabai daga wasu Kiristoci waɗanda suke tabbatar da cewa wannan abin da yake faruwa ba Musulmi ne suke musu ba, kuma su ba su suke wa Musulmi ba. Sun nuna da Musulman da Kirista ɗin na Plateau suna son zaman lafiya, ba wata adawa tsakaninsu. Wasu 'yan tsirari ne suke so dolen dole sai sun ganimanci saɓanin addini sun haddasa fitina domin biyan buƙatunsu na siyasa. Da sauran bidiyoyi waɗanda zan saka muku waɗanda suke kunshe da nuna yadda aka riƙa tseratar da mabambanta addini tsakanin Musulmai da Kirista. Musulmi ya tseratar da Kiristoci, Kiristoci sun tseratar da Musulmai ba tare da wata nuna adawa ba. A shi wani shiri da muka gabatar muku mun nuna wani Musulmi da ya ce shi kaɗai ne a cikin Kiristoci kuma suka tseratar da rayuwarsa. To a yau ba za mu ga yadda aka tseratar da rayuwar wasu Kiristoci kuma Musulmai ne suka tseratar da su, da sauran abubuwa waɗanda za ku gani a jere a cikin bidiyon da zan saka mana a yanzu, waɗanda suke tabbatar da cewa maƙiyanmu suna mana wasa da hankali, suna so dole sai ƙasar mu ta rikice ta wargaje. Me ya kamata mu yi sama da mu ɗauki mataki? Bar mu fara kallon bidiyoyin, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Alhamdulillah, kyakkyawan labari. Asiri ya fara tonuwa a garin Jos akan wannan rikici da yake faruwa. Yanzu yanzu jami'an 'yan sandan jihar Jos sun kama wasu mutane guda biyu, ɗaya yana sanye da kayan sojoji. An ce an kama su ne da bindigogi, ɗaya shi kuma ba shi da kayan sojoji. Abun ya faru ne a unguwar da rikicin ya fara tashi, unguwar Rukuba. Yanzu da haka su waɗin mutane da ake zargi suna hannun jami'an 'yan sanda, ana ci gaba da bincikensu. Sannan kuma akan wannan mutumin wadda shi ne ummul aba'isin wannan rikicin, shi ma da ana cewa wai an kama shi a Jos, an kama shi, ashe ba a kama shi ba. Yanzu Aminu J Town ya wallafa wani bidiyo yayin da aka ga wannan mutumin a airport zai hau jirgi zuwa ƙasan Faransa. Muna roƙon Allah ya ƙara tona asirinsu a duk inda suke. Duk wasu masu haddasa mana rikici a arewacin Najeriya, Allah ya ƙara tona asirinsu. Allah ya ƙara haɗa kan 'yan arewacin Najeriya. Allahumma amin.
Yanzu akwai 'yan uwanmu 'yan Musulman da 'yan uwanmu 'yan Krista, kowa da yake cikin wahala. Domin yanzu ko ina lockdown, ba kasuwanci. Akwai wayansu fa in ba a yi kasuwanci a ranan ba, ba abinci. Ba abinci. Amma akwai kalilan mutane ne. There are few people who want to make sure Plateau is on fire. To wannan few people ɗin nan ne, we should not allow them.
Yes, sir.
We, the people, the good people, the Kristoci, the Musulmai, da suna nan da zuciya ɗaya, we should attack these people.
Yes, sir. Amen. Amen. Right on, right on, right on.
We should uproot these people. Amma yanzu haka nan sun fara kawo abin da yanzu ya fara tashiwa, kamar yanzu magana addini ta fara kuma. So yanzu haka nan za a dinga duba Musulmai suna neman Krista su kashe, Krista suna neman Musulmai su kashe. Abin da suke nema kenan. Sun yi abin da suka yi domin so da Krista za su tashi su ma su ce bari mu ma mu je. Because nobody
Wannan abun kafin a zo wuri masu sayarwa.
Ni na fada gaskiya, Inyamurai sun cuce mu. Sun cuce mu.
Masu saida gogoro.
Sun riga sun ce wai mun yi fadan Biafra da su, yanzu ne suna rama. Gaskiya idan ba za a yi wani abu akan Inyamurai ba, mu mata za mu yi wani abu a kansu. Don abun ya ishe mu, yaran mu suna mutuwa. Su wane za su karbe mu next? Gwamnati ta yi wani abu a inda ake yi, ana yin wannan abu. Gwamnati su yi wani abu akan inda ake yin drugs din nan. Ana fito da shi ina? Kwaya an yi don doki ne, yaran mu suna sha. Ku taimake mu. Haba, mun gaji, yaran mu sun zama mahaukata a titi saboda shaye-shaye da waɗansu suna yi su kawo. Ku taimake mu. To.
Fara radio, amma su yarinya karami za ta tashi ta yi zagi, ta yi zagi, ta faɗa karya kanmu, domin manyan mu kada inda wani taimako ma kada yi wa an yi daidai. Ba yau ne suka fara karya nan ba, amma ni kam yan wiwi mun gaji, amma ne a bari daukan yan wiwi da bindigogi. Mun ji kara mu san bako ya zo mamu. Za a dauki dan wiwi sai an buga bindiga ne, za a zo kashe su ne, a tara su a motan aje, in za a karba a karba, in za su dawo da kansu. Amma ni dai magana na a bari buga bindigogi, mu san ran da bako ya shiga garin nan. Ba ma bambanta bako da masu daukan wiwi, masu yan wiwi. Karyan Hausawa ka bari kawai, Allah zai mana gaba. Karya sun sha yi tun ana yaki, suna faɗa karya akan mutane, abinda ba yi musu ba sha an yi. Gawaki sun yawa sai a rage. Duk suna da saurin magana gidan radio, amma mu ba ma haka.
Ai da farko, bugawa na farko ma an ce yan drug lord ne, yan drug lord ne. In ba haka ba da kafin su zo nan
haba, suna wasa a layi nan kamar yara kanana.
Amma daga can da suka fara sai ana ce yan drug lord ne, yan drug lord ne. Sai sa kowa ya relax.
Sai an ga gawa ya kwanta sai na an soma ce Wannan baki ne.
Shine an fara gudu. Gaskiya wannan irin kame-kame, kamar yadda mama ta faɗa, irin kame-kame yan drug lord din nan yana rikitar da mu a Angwan Rukuba.
Behind me here o, na police station flag dey there o. But they follow this road, they attacked people, they went down through this side. Hi, that's why our system need to be changed. This is enough at the moment. We don see am and e don reach. Please, government, please, sir, Mr. President, please, our security agencies, we should do something about this. God bless you.
Muka kama kisan zalunci a unguwanninmu, muka kama arne muka kashe. Allah ya isa. Wannan babu yafiya a ciki. Idan kun bar ni na kwana, ba uwa bace ta haife ku. Idan kuka bar ni na kwana ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, malam.
Haka za a dinga yi.
Haƙuri, malam, ya haƙuri.
Gaskiya ba wannan ba ne. Saboda haka mu roƙa masa Allah.
Allah sa mu.
Kuma ku ɗauki kwanaki kuna roƙa musu Allah, ba shi ba har wanda aka fara kashe. Kada ku yarda ku ƙyale hoton mutum guda a ƙofar gidanku wallahi.
Allah ba siyasa.
Idan kana da riga ka fito fili a sa a waya ka ƙona ta. Wannan ran dab ike i dawo irin naka. Ba za a aiko mana da jaje ba, ba za a kira mu a tattauna da mu akan abin da aka yi mana ba. Duk Kiristan da ke wannan waje ya shaida. Me muka yi? Yaron nan yau mun yi karatu da shi a masallaci. Amma kawai ku tashi ku yi haka. Ba zai je neman abinci ba kenan. Haka ina kira da 'yan uwa. Idan inda aka
Najeriya ƙasarmu, Arewa gidanmu, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka raba mu da munafurtar juna. Allah ya sa mu dace.
To, ina kwananmu, ina gajiya. Ni ce mai suna Rose Yusuf. Na fito siyan kaya ne a Farin Gada. Hayani na ya kama ni ya ajiye nan. Wani ɗan talaki mutumin Allah wanda ya ajiye ni a gidansa.
Da ki faɗi gurin da aka ajiye ki, Anguwar Rogo.
Anguwar Rogo. Anguwar Rogo ne.
Malam Chai.
Malam Chai. To, in Allah ya yarda, za mu fita. Mun gode mishi. Allah ya mishi albarka.
Na ƙara faɗa, mama.
Asabe Emmanuel. Mun fito siya kaya, shine hayaniyan nan ya kama mu ya aje.
Yanzu a ina kuke a nan ɗin?
Muna Angwan Rogo.
Okay.
Ok, wai ku shiga ta gaba, mama. Ku zo ku shiga gaba. A, ku sauko. Eh, ku sauko, mama. A, wai su zo su shiga gaba.
Ku zo gaba.
Ku zo ku shiga gaba.
Okay. Yawwa mama, shiga. Yawwa, ba komai mama. Ku shiga.
Ina ɗaya mama?
A, ga ta nan za ta shiga.
To, ba komai mama, ba komai.
Yawwa. Yawwa mama. To mama.
Yawwa.
Yawwa mama.
Yawwa.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya tsare.
Yawwa. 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 To.
Eh mama. To. Shikenan.
Kongo ne?
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan kallar waɗannan bidiyoyi, ba shakka duk wanda ya duba abin da ke faruwa a Najeriya da abin da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya faɗa da cewa ana kashe Kiristoci, da sako tsoma bakin Isra'ila, da shigowar sojojin Amurka Najeriya, da abubuwan da suka faru, dole za a zargi manyan ƙasashen can da hannu a cikin abubuwan da ke faruwa, dole za a zarge su. Na ɗaya kenan. Na biyu, wace hikima ce ta sa, wace manufa ce ta sa dole sai an haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin musulmai da Kiristoci a Najeriya? Wannan tambayar tana da kyau mu gane ta, mu buɗe tunaninmu a matsayinmu na masu hankali. Masu jajayen kunnuwa suna da ra'ayin sace arziki, wannan abu ne a fili. Za su fake da rikici in ana yi, su saci gwalagwalanmu, su saci uranium ɗinmu, su saci man fetur, komai namu na ma'adanan ƙasa za su iya sata. To banda wannan, akwai wata ajandar a ƙasa ta fuskar addini. Akwai waɗanda suka ga cewa musulmi a Najeriya da Kiristoci, wato yanayin zaman lafiya yana tasiri wajen musulunta Kiristoci. Idan ka duba, ba ma a Najeriya ba, duk duniya, idan ka ji wani ya ce da ni ba musulmi ba ne na musulunta, in zaka bincika daga wani addini ka fito, Kiristanci. Kiristanci. Wannan shine abin da yafi yawa, shine yafi yawa. Idan har aka kuma samu wani musulmi shi ma ya bar addinin musulunci, sai dai koma Christianity, ba dai koma bamaguje ko pagan ba. A fiye samu wanda zai ce shi bai da sabuwar Allah ba, ba a fiye samun wannan ba. Tare da galibin Kiristoci, in an kwatanta misali, zamu iya cewa kamar wato a 90% na Kiristoci sukan musulunta. Ina nufin an kwatanta da wato 10% na musulman da suna iya canja addini su koma Kiristoci. A taƙaice dai, maƙiya sun fahimci cewa wayannan addinan guda biyu suna zaman lafiya. To musamman waɗanda suke kunno wutar fitina ɗin daga ɓangaren ƙasashen waje da masu tsauran ra'ayin Kiristanci, sai suke ganin kamar wato zaman lafiyar shine yake sa ma Kirista sha'awar musulunci. Farko maƙiya sai suka fara ƙirƙiro farfagandar ta'addanci, ake ta ƙoƙari a nuna Kiristoci musulmai 'yan ta'adda ne, saboda sun ga Kiristoci suna approaching ɗin musulmai kuma suna fuskantar juna, suna fahimtar juna. Saboda ka ɗauki preaching ɗin Christianity da preaching ɗin addinin musulunci, zaka tarar cewa akwai similarity between Islam and Christianity. To wannan abin yakan janyo Kirista ya riƙa fahimtar musulunci. Kisa nawa ce irin su kisoshin Haruta da Maruta da aka ambata a Qur'ani, sai ka ji Kirista yana bayarwa, sai ka zaci ma musulmi ne. Yanda yake zuwa Qur'ani sai ka je yana faɗi, yanda littafan tarihi suke ba da labari game da kisar Haruta da Maruta da abin da ya inganta da abin da ya inganta, su ma haka zaka ji. Ka ɗauko kisar Annabi Sulaimanu da Balqis, duk zaka ji a littafan su. Ka ɗauko wato yaƙuƙuwa na annabawa kamar labarin Annabi Musa, Annabi Dawud, yaƙuƙuwan Annabi Sulaiman da mulkinsa, duk yana cikin littafansu. Kisan na Maryam da yadda aka haifa Annabi Isa, duka wannan yana sa ana samun fahimta tsakanin musulmi da Kirista. Wannan yana jin Kiristoci suna musulunta. To wanda suke so dole kar Kirista shigo musulunci, wace hanya za su ɗauko sama da su ɗauko hanyar division, wato raba kan Kirista da musulmi da cusa musu ƙiyayya da adawa, yadda Kirista zai ɗauki musulmi a matsayin maƙiyinsa, mashayin jininsa, kamar da suka ce blood sucker ne, suka faɗi haka cewa Allah blood sucker ne. To daga sun ga musulmi za su ji cewa makashi ne. Hatta farfagandar wato ta'addanci da ake ta jingina musulunci dan kada Kirista ya shigo musulunci ne. Kuma alhamdulillah, Allah yana ta kunyata maƙiya, asiri na tonuwa kamar yadda kuke gani. Da haka zargi mafi ƙarfi, farfagandar wato haddasa rikici ba wata manufa bace bayan manufar sace tattalin arzikin ƙasa sama da ƙoƙarin wato hana Kirista da musulmi su zauna lafiya, dan ma kada Kirista ya riƙa sha'awar shigowa cikin addinin musulunci. To amma abin da ban sani ba, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Da haka su ta ciyar da manyan kuɗaɗe, su ta tarurruka America, Faransa, Isra'ila, da nufin kawo ta farfaganda za ta rusa zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista, dan kada su fahimci juna, dan kar a samu fahimta Kirista shiga musulunci. Wannan abu ne da Allah subhanahu wataala sai ya cika addininsa, sun so ko sun ƙi yarda. Gaskiyar da suke ɓoyewa Kiristoci Suna nuna Musulunci ta'addanci ne, kullum tana bayyana Musulunci ba ta'addanci bane. Gaskiyar da suke ɓoya Kiristoci, suke nuna cewa Musulmi maƙiyin Kirista ne, tana ta bayyana ba haka bane ba. Yau da gobe ma shi kansa addinin suna fahimtar cewa musulmi ba maƙiyin Jesus bane, musulmi masoyin Jesus ne. Musulmi yana ɗaga darajar Jesus ne, yana bashi matsayi ne kawai, bai kai shi matsayin Allah bane kamar da sai kai. Kuma kullum musulmi na wayar da Kirista cewa girman Allah ya wuce a ce yana da ɗa, da dalili kaza da dalili kaza. Shi ma Annabi Isa din bai faɗi haka ba, gashi a littafin ku chapter kaza, verse kaza, kaza da kaza. Duk ana yin debate da su, ƙarshe sai ga suna musulunta. Da haka ku zuba, faɗa da Allah ba daɗi. Duk wanda yake so sai ya dilmiyar da bayin Ubangiji, to Allah subhanahu ta'ala ya fi shi ƙarfi. Wasu kuɗaɗe da za a kashe, a je a kashe. Duk wani makirci za a kulla, a kulla, a sani cewa Islam is invincible. Addinin Musulunci cannot be defeated, ba addinin da za a rinjaya bane, saboda Allah subhanahu ta'ala ya sanya addinin Musulunci a matsayin addininsa, kuma shi yake favoring ɗin addinin, shi yake spreading ɗinsa in the whole the world. Allah subhanahu ta'ala shi kuma mai iko ne akan komai, ba wanda ya sai gagare shi. Idan ya so ya shiryar, zai ganar da Kiristoci, ko da kuna bata Musulunci suna, ko da kuna ainihin haɗa musulmai da Kiristoci rikici. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana aminci, ya kawo mana lafiya da zama lafiya, ya mana maganin maƙiyanmu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.